Masu saurare, da fatan an waye gari lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya, 5:30 kenan agogon GMT. To a cikin shirin za a ji cewa an tsaurara matakan tsaro a Amurka yayin da Amurkawan ke dakon sakamakon shari'a kan ɗan sandan da ake zargi da kashe bakar fata George Floyd. Sakamakon wucin gadi ya nuna cewa shugaba mafi daɗewa a mulkin Chadi Idris Deby ya lashe kashi 80 cikin 100 na ƙuri'un da aka kaɗa a zaɓen shugaban ƙasa. A Najeriya, yajin aikin ma'aikatan kotuna na gab da kawo ƙarshe bayan yarjejeniyar da ƙungiyar gwamnoni da ta shugabannin majalisun dokokin jihohi suka cimma kan aiwatar da tsarin 'yancin cin gashin kai na ɓangaren shari'a da majalisun jihohin.
An samu matsaya, dukkan mu bangarori guda uku mun yarda da rahoto din. To wayannan ba dama sun suka dan kawo tsaiko, aka samu yan tsaikon su, amma yanayin da za a aiwatar da shi din shine duk ya kawo wannan tsaiko din, kuma mun samu matsaya akai, an samu yadda.
A Najeriya dai, masana harkokin tsaro na cewa shawarar da gwamnatin Katsina ta yanke na amfani da karnuka domin ba da tsaro a makarantu ba dabara ba ce.
Karnuka ba mafita ba ne, ba kuma wato mabulla ba ne a cikin wannan matsala. Su karnukan nan sun fi tasiri ne wajen nuna wani abin da aka ɓoye, misali wani sinadarin da ba a son shi ko wani kwayayyaki.
Sunana Umaima Sani Abdulmumin, kuma akwai wasu rahotannin, amma sai bayan kun sha cikakkun labaran duniya. Shugaba Xi Jinping na China ya yi amfani da damarsa a lokacin gabatar da wani jawabi wajen sukar abin da ya kira matakin son rai da wasu ƙasashe ke nunawa ta hanyar amfani da Majalisar Ɗinkin Duniya domin cimma muradansu.
Link presentation to the Boao Business Forum in what appeared to be a criticism of the United
Wakilin BBC ya ce jawaban nasa wajen taron kasuwancin da aka gudanar a Boa sun nuna karara da Amurka yake da ƙawayenta. Mr. Xi ya ce kar duniya ta amince wasu ka'idoji da wata ƙasa ta sanya ko ƙasashe ƙalilan ya wajaba kan kowa. Sannan ya jaddada cewa duk irin ƙarfin da ƙasa za ta yi, China ba za ta taɓa miƙa wuya ba. Masu taya alkali yanke hukunci a Minneapolis sun ɗage zamansu cikin dare bayan shafe sa'o'i 4 suna tantance hukunci kan shari'ar Derek Chauvin, tsohon ɗan sandan Amurka da ake tuhuma da kashe George Floyd. Za su ci gaba da tafka muhawara a yau Talata. Amurkawa na dakon sakamakon shari'ar da ake ganin zai buɗe sabon babi kan muhimmancin alaƙar jinsi da aikin ɗan sanda a ƙasar.
The prosecution argued that Derek Chauvin had to know he was squeezing the life out of Mr. Floyd.
Wakiliyar BBC ken take cewa masu gabatar da ƙara na muhawarar cewa Mr. Chauvin, wanda yake amsa laifi, da gangan yin amfani da ƙarfin da ya saba doka lokacin da ya danne wuyan Floyd da gwiwarsa, lamarin da ya ajalinsa. Masu kare wanda ake tuhuma kuma na cewa ya bi tsarin da aka horar da shi na aikin ɗan sanda. Minneapolis da sauran manyan birane a Amurka sun tsaurara matakan tsaro yayin da suke dakon hukuncin da ake gani watakila ya haifar da rikici. Hukumar Abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce za ta samar da abincin ciyarwa a makarantu ga dubban yara a Venezuela yayin da ƙasar ke fama da ƙarancin abinci. Sanarwar na zuwa ne bayan tattaunawa tsakanin hukumar da shugaba Nicolas Maduro. Hukumar ta ce wannan shine hanya mafi dacewa wajen isa ga yara da ke cikin yunwa. Majalisar Ɗinkin Duniya na fatan shirinta na ciyarwa da abinci mai gina jiki ya isa ga yara miliyan 1.5 zuwa shekara ta 2023. To kuna shan waɗannan labaran duniyar ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ya kare shirin su da ya jawo cece kuce na ɓallewa da kafa sabuwar gasa mai suna European Super League. Yana mai cewa sau sun ɗau wannan mataki ne domin ceto ƙwallon ƙafa. Florentino Perez, wanda shine shugaban sabuwar gasar ta Super League, ya ce matasa sun fara gajiya da wasanni saboda ana samun karuwar wasanni marasa inganci, sannan manyan ƙungiyoyi na asarar kuɗi. Ya ƙara da cewa lokaci yayi da ya kamata a rungumi sauyi a harkokin wasanni. Wannan ƙudiri nasu tuni ya janyo cece kuce da Allah wadai a duniyar wasanni. Sakamakon wucin gadi ya nuna cewa shugaba mafi daɗewa a mulkin Chadi Idris Deby ya lashe kashi 80 cikin 100 na ƙuri'un da aka kada a zaɓen shugaban ƙasa. Wannan na nufin yana hanyar ci gaba da zama a mulki a wa'adi na shida jere da tsawaita shekarun jam'iyyarsa a mulki. Shugabannin adawa sun ƙauracewa zaɓen.
Manajan gangamin yaƙin neman zaɓen Mr. Deby ya ce shugaban zai so a ce yanzu yana biki da magoya bayansa. Sai dai ya jaddada buƙatar dakarunsu na yaƙi da masu ta da ƙara baya. Sojojin Chadi sun ce sun murƙushe 'yan tawayen da ke tunkaro birnin a ƙarshen mako. To labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To za mu soma rahotannin namu daga Amurka, inda hukunci a shari'a ta Derek Chauvin yanzu haka yana hannun masu taya alkali yanke hukunci su 12 bayan da bangarori biyu suka gabatar da bayanansu na rufewar shari'a. Ana tuhumar tsohon jami'in ɗan sanda na Amurka da kisan bakar fatan nan George Floyd a bara. Masu kare Mr. Chauvin sun ce ya bi horon 'yan sanda yadda ya kamata lokacin da ya ɗora gwiwarsa a wuyan Mr. Floyd na sama da mintuna 9 yayin da ya cafke shi. Ga dai rahoton Raliya Zubairu.
Alƙalin kotun ya mika shari'ar kisan George Floyd ga waɗanda za su taya shi yanke hukunci bayan da aka shafe yini guda. Lauyoyi suna gabatar da bayanan ƙarshe a rufewar shari'ar. Masu gabatar da ƙara sun ce Derek Chauvin ya san cewa Mr. Floyd zai iya mutuwa, saboda ya riƙa kuka lokacin da ya ɗora gwiwarsa akan wuyarsa yana cewa baya iya numfashi, kuma bayan wasu 'yan mintuna ya yi shiru. Sai dai lauyan da ke kare wanda ake tuhuma ya ce al'amarin yana da sarƙaƙiya, saboda tun farko Mr. Floyd ya ƙi amincewa da kamun, kuma Mr. Chauvin ya yi abin da duk wani ɗan sanda mai hankali ya ga ya dace. Ya kuma ce matakin da Mr. Chauvin ya ɗauka ba shine abin da ya sanadin mutuwar George Floyd ba, inda ya nemi masu taya alkali yanke hukunci akan su yi la'akari da cewa marigayin na amfani da ƙwayoyin da ke sa maye kuma yana da matsalar ciwon zuciya. Sai dai kafin su tashi da yin shawara, alkalin kotun ya umarce su da su yanke hukunci mai adalci ba tare da la'akari da abubuwan da kan iya biyo baya ba.
Your verdict must be based solely on the evidence presented and the law that I give you.
Ya ce dole hukuncin ya dogara da hujjojin da aka gabatar da kuma dokar da na baku. Abubuwan da kuke so ko ba kwa so na duk wani da ya gabatar da shaida da loya ko wani ɓangare bai kamata ya tasiri akan sakamakon shari'ar ba. Mutane da dama sun damu akan tashin hankalin da zai biyo baya idan an wanke Mr. Chauvin daga tuhumar da ake masa, kuma mahukuntan Minnesota sun tura sojoji domin shawo kan barkewar duk wata rigima.
An gaida Raliya Zubairu da wannan rahoton. To idan muka je Najeriya, ƙungiyar gwamnoni da ta shugabannin majalisun dokoki na jihohi da sauran masu ruwa da tsaki sun cimma yarjejeniya kan aiwatar da tsarin 'yancin cin gashin kai na ɓangaren shari'a da majalisun jihohi. Shugaban ƙungiyar gwamnoni Kayode Fayemi ne sanar da haka a ƙarshen wata ganawa da suka yi ƙarƙashin jagorancin shugaban ma'aikata a fadar shugaban ƙasa, Farfesa Ibrahim Gambari. Batun dai ya sanya ma'aikatan kotuna shiga yajin aikin sai baba ta gani tun ranar 6 ga wannan watan a yunkurin su na tilastawa gwamnonin ƙasar amincewa da wannan mataki. To bayan wannan taro, Zaharaddin Lawal ya tuntuɓi Honorable Suleiman Abubakar, jagoran ƙungiyar shugabannin majalisun dokoki ta Najeriya, domin jin abin da suka cimma.
Akwai kwamiti da suka kawo rahoto, kuma muka ce muna buƙatar mu je mu duba mu ga me rahoton ya kunsa, kuma alhamdulillahi mun duba kuma mun dawo. A kowane ɓangare, wato ɓangaren gwamnoni, an duba, sun aka ɗan yi gyare-gyare da ya dace a yi gyare-gyare. Haka ɓangaren mu na majalisun dokoki mu ma muka duba, ma dai muka ɗan yi gyare-gyaren da ya dace mu yi gyare-gyare. Su ma haka ɓangaren su abin nan, wato ɓangaren shari'a, su ma dai duk abin haka yake. So a ƙarshe dai an samu matsaya, dukkan mu bangarori guda uku mun yarda da rahoto ɗin, dukkan bangarori guda uku an amince da shi.
Ka ce kun cimma matsaya, wace matsaya ce takamaimai kuka cimma din?
Wato abin da ake kira yadda za a aiwatar da shi a cin gashin kan ne. To wayannan ba dama sun suka dan kawo tsaiko, aka samu yan tsaikon, amma kuma su wannan kwamiti dai da shugaban kasa yi sun yi wannan rahoto kuma sun kawo kamar da na gaya maka, kuma dukkan mun duba mun amince, amma an ɗan gyare-gyare kai.
Yanzu kamar gwamnoni sun canza matsayarsu kenan kan batun 'yancin cin gashin kan nan?
Eh to ban ai dama matsayarsu bai canza da yake na yanzu ba.
Su kamar yadda dama suka saba suna faɗa, ba wai ba sa so ba ne su, amma yanayin da za a aiwatar da shi din shine duk ya kawo wannan tsaiko din, kuma mun samu matsaya akai, an samu yadda duka an yadda yadda za a aiwatar da shi.
Yaushe za a fara aiwatar da shi wannan tsarin?
To, mun so a fara a wannan wata na Afrilu, to amma saboda wasu dalilai wanda aka kawo a wajen zamar kuma ya kasance duka mun membobi mun yadda, amma an yadda za a fara aiwatar da shi a cikin Mayu, wato me kenan Allah yadda.
Ko taron ya tattauna hanyoyin aiwatar da 'yancin shi wannan gashin kai da kuke ta fafutuka?
Shi wato duk wannan aiwatarwan ya ƙunshi, yana ƙunshi a cikin wannan rahoto da shi wannan kwamiti na aiwatar da shi ya kawo. Kuma akwai abin da ake kira ɓangaren majalisa da ɓangaren shari'a, akwai abin da ake kira ko ta doka ne yadda za a idan ayyuka aka ce ga kuɗin ku ɓangaren majalisa, ɓangaren dokoki ga kuɗin ku, to akwai doka da ya tsara yadda za a kashe wannan kuɗi. Yana da shine aka ce yana da amfani kowane majalisar dokoki na jihohi ya zamanto suna da wannan doka. Kuma muka gaya musu kusan kashi 90 zuwa 85 zuwa 90 na majalisun dokokin Najeriya kowa suna da wannan dokoki. Wato duk ana gudu saboda ya kada zamanto an zo an yi ta yin abin da bai dace ba da kuɗin al'umma.
To ina aka kwana batun yajin aikin nan kenan yanzu?
E, shine yajin aikin kamar da na gaya maka, yau din akwai zama da za a yi da shi ministan kwadugo da kuma wakilan su wayannan kungiyoyi guda biyu da suke yajin aiki, da wakilan gwamnoni, da wakilan kakaki, da wakilan alkalai. Da a yi zama yau ɗin nan a ofishin shi mai girma ministan kwadugo, wanda a gurin za a kai wannan rahoto namu na wannan zama da muka yi a jiya kenan, wanda kuma muna tsammanin shi wannan zai kawo ƙarshen wannan yajin aiki da ake.
Honorable Suleiman Abubakar, jagoran ƙungiyar shugabannin majalisun dokoki ta Najeriya. To a Najeriya an shiga wuni na biyu na wani taro kan yi wa manufar hulɗa da ƙasashen wajen Najeriya kwaskwarima ta yadda za ta dace da bukatun ƙasar na wannan zamani. Ƙasar na amfani da manufar da aka tsara tun zamanin jamhuriya ta ɗaya ne wadda ke mayar da hankali kan tabbatar da 'yancin ƙasashen Afirka da kasancewa 'yar ruwanmu. Sai dai yayin buɗe taron jiya a Abuja, kakakin majalisar wakilan ƙasar ya ce kamata ya yi manufar hulɗa da ƙasashen waje ta Najeriya a duniyar da ke sauya cikin hanzari ta nemi ƙulla alaƙa da ƙasashen waje domin gano mafita ga sabbin ƙalubale da barazana. Gade Muktari Adamu Bawa da ci gaban rahoton.
Yayin buɗe wannan taro na wuni 3 na bita kan manufar hulɗa da ƙasashen wajen Najeriya Abuja, Femi Gbajabiamila ya nunar cewa kamata yi ƙasar ta fayyace tsare-tsaren manufofinta ta hanyar shiga alaƙa da sauran ƙasashe don magance ɗimbin matsalolin da ke addabarta. Shugaban Majalisar Wakilan ya ba da misali da matsalar sauyin yanayi da musayar kuɗaɗen jari cikin sauƙi, da yaƙi da matsalar safarar kuɗaɗe don ayyukan ta'addanci da ci gaban ƙere-ƙeren zamani cikin hanzari a matsayin wasu sabbin ƙalubale da ke canza yadda duniya ke juyawa. Shugaban kwamitin hulɗa da ƙasashen waje a Majalisar Wakilai, Yusuf Buba Yakubu, ya ce a tsakiyar shekarun 1980 an yi irin wannan kwaskwarima, ko da yake gwamnatin wancan lokaci ba ta yi amfani da ita ba. Don haka a wannan lokaci suka taro masu ruwa da tsaki daga faɗin Najeriya.
An haɗa masana za su fi sama da 50, professor professor ƙwararru a wannan fanni da kuma wasu manya-manya na ɓangaren gwamnati, duk a zauna a duba a ga menene za mu yi da wannan foreign policy namu don a samu ci gaba a cikin abubuwan da ke faruwa.
Kamar ita Najeriya, akwai wata cutuwa da take yi sakamakon ci gaba da amfani da tsohuwar manufarta ta hulɗa da ƙasashen waje?
Wasu ƙasashe in suna wannan za ka samu akwai interest na kasa wanda za su duba. To amma namu mu muna yi ne kawai fi sabilillahi ba tare da neman wani riba ko wani abin da za a samu ci gaba daga ciki ba. Mu dai mun je mu taimaki yan uwanmu Afirka. Mun yi wannan a Sierra Leone da wasu wurare daban-daban. To amma kaga yanzu mu kanmu da Najeriya dole ne mu tashi, foreign policy namu ya zamanto son kanmu ya zama shine farko. Duk abin da za mu yi ya zama za mu samu amfana daga ciki, ba mu yi ta zama babban yaya kawai kuma mu ma ƙarfin namu na kasawa ba.
Ya ce irin wannan manufa jazaman ne ta ƙunshi aƙidoji da za su sanya Najeriya ta ninka riba da take samu daga alaƙa da take kullawa da duk wani ɓangare na duniya.
Ta Ministry na Foreign Affairs za ta sake zama ta yi articulating, wato a sake kawo wannan abubuwan da aka yi a rubuto shi, a fito da shi, su za su rubuta su yi memo wa shugaban kasa, a tura mishi, shi ma ya duba, in ya gani abin da ya dace ne kaga sai ya ba da izinin a yi amfani da ita.
Shugaban Majalisar Wakilan Najeriya da Femi Gbajabiamila na fatan duk wata sabuwar hulɗa da ƙasashen waje da Najeriya za ta samar nan gaba tafi mayar da hankali wajen shiga alaƙar da za ta taimaki ƙasar don shawo kan manya-manyan matsalolinta na taɓarɓarewar tsaro da rashin aikin yi waɗanda suka fi wa Najeriya barazana a wannan zamani. Muktar Adambawa, BBC Hausa, Abuja, Najeriya.
Akwai ƙarin bayanai akan wannan labarin a shafinmu na bbchausa.com da kuma yadda masu hali ke baiwa jama'a abincin buɗe baki a Najeriya. Da haka wato agogo muke cewa ƙarfe 7 saura kwata a Najeriya da Nijar. Umaima Sani Abdulmumin ke gabatar da shirin safe daga nan sashen Hausa na BBC. To gaba a cikin shirin zamu ji yadda wani rukunin matasa a Ghana ya kirkiro wata manhajar amfanin gona. To har yanzu dai muna Najeriya, inda gwamnatin jihar Katsina ta sanar da aniyarta ta yin amfani da karnukan gadi don tabbatar da tsaro a makarantun jihar mai fama da barazanar 'yan fashin daji. Kwamishinan ilimi na Katsina Dr. Badamasi Lawal Charanci ya ce gwamnatin jihar ta ware kimanin naira miliyan 580 don gyara ganuwar makarantun da suka rushe da zagaye su da waya, sannan a jibge karnuka a kowace makaranta. Ya ce zai amfani da karnukan ne wajen shakar karnin jikin masu yiwuwar aikata laifi don faɗakar da jami'an tsaro da ke tare da su ta yadda za su iya ɗaukar mataki cikin hanzari. To akan wannan al'amari na zanta da wani ƙwararre kan fannin tsaro a Najeriya, Abdullahi Yalwa, inda na fara da tambayarsa koyaya suka ji da wannan tunani na yin amfani da karnukan gadi wajen tsare makarantu.
To abin da zan faɗi shine kamar matsala ce aka rasa kansa bare gindinsa. Don haka nan aka ɗauki kowane dabara da ya kunno kai a matsayin mafita, kamar cewa ne mutum da ya faɗa kogi wai in an bashi takobi zai amsa. Don haka mahukunta na ɗaukan duk shawarin da ya zo ne a matsayin wani abin a gwada a gani, wala Allah a samu mafita. Amma batun amfani da karnuka a wannan yanayi da ake ciki na tsaro da irin kalan barazanar tsaron da ake fama da shi a musamman yankin a arewa maso yammacin Najeriya da ma arewa maso gabas da ma duka manya-manyan matsaloli da suka bayyana a Najeriya, ba amfani da kare ba ne zai kawo mafita a fahimta ta.
To tunda su sun zaɓi amfani da karnukan gadi, ta ya kake ganin kowace hanya waɗannan karnukan gadi suke iya taimakawa aikin tabbatar da tsaro?
To karnukan sun kasu kashi-kashi, mafi akasari ko in ce dukkan su da ake amfani da su wajen aikin gadi karnuka ne da ba a samar da su a nan gida Najeriya ko ma a wata ƙasa na Afirka. Daga cikin sanannun karnuka da ake amfani da su a wannan, babu ko ɗaya da ake samo shi daga wannan nahiya tamu. Duka karnuka ne na ƙasashen Turai. Yanayin wato gudanar da su a nan yanayi ne mai wahalan gaske, kuma abincinsu abinci ne na musamman wanda yana jan kuɗi da yawa in an ce za a ɗauki batun abinci da kiwon lafiyansu domin su ba da abin da ake so. Kamar kuma yadda na faɗi a baya, lalle shi mai amfani da karen kansa na buƙatan horo na musamman kamar yadda su karnukan suke buƙatan horo. To irin wannan
Na gida ba za su iya irin wannan aiki ba kenan.
Abu ne mai wahalan gaske, ko kuma a ce kai tsaye ba za su iya ba, sai ɗaiɗaiku wanda yawanci kuma za ki samu cewa wato an gauraye jinsin su ne da irin waɗancan da ake magana. So na gida dai gaskiya abu ne mai wahala, ko kuma ba zai yiwu ba a ce za su yi wannan aiki.
Ba zai yi wa iya ba su horo ba don su iya abin da ake buƙata?
Ba zai yiwu ba gaskiya, zai yi wahalan gaske a samu irin abin da ake buƙata, domin kaifin basirarsu da kuma yanayin abincinsu da jinsinsu ma ba jinsi ne waɗanda suke da tsananin fahimtar da za su yi wannan ba. Za a iya amfani da su a rashin nonon uwa wai a sha na kaka a haƙura, amma dai tambaya shine, shin karen ne mafita da har muke buƙatan in ba za mu samu na waje ba sai mu nemo na gida? Ansa shine karnuka ba mafita ba ne, ba kuma wato mabulla ba ne a cikin wannan matsala. Su karnukan nan sun fi tasiri ne wajen nuna wani abin da aka ɓoye, misali wani sinadarin da ba a son shi ko wani kwayayyaki, ko kuma a ce an je an bisi ne wani abu ko gawa ko wani makami, su nuna cewa ga inda aka ɓoye wani abu. Don abin da za su iya kuma na gaba shine su ankara hukumomi ko kuma masu gadi cewa lallai akwai wani bako na numfaro wurin da suke don ka sani.
Abdullahi Yalwa ke na masanin tsaro a Najeriya. To akan batun tsaron a Najeriya dai, gwamnatin jihar Kaduna ta sanar da kama wasu mutane da ake zargin suna taimakawa 'yan fashin daji da kayayyakin lafiya a ƙaramar hukumar Cikun.
Har yanzu ana nan ana bincike a kuma fara fahimtar rawa wadda suke takawa ɓangaren taimakawa 'yan fashin daji da magunguna da kuma wasu allurai kuma abubuwa wadda suke masu idan suka samu raunuka.
To a shirinmu na hantsi za a ji cikakken bayani kan su wane ne waɗannan mutanen. Muna kawo muku waɗannan rahotannin ne daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu mu je kan batun da ya shafi wato noma a Ghana, inda sabbin fasahohin zamani na iya sauya aikin gona a fannoni kamar magance kwari. Sai dai ƙananan manoma a yankunan karkara ba su da hanyar samun irin wannan ci gaba. Ƙasashe irin su Ghana na asarar kusan rabi na amfanin gonakinsu duk shekara saboda kwari da cutuka, lamarin da ke illa ga amfanin gonar ƙasar a kasuwannin duniya. A ƙoƙarin shawo kan wannan matsala, wani rukunin matasa a Ghana ya ƙirƙiri wata manhajar wayar salula mai amfani da ƙirƙirarriyar basira wadda kwamfuta kan nazarta, sannan ta bi diddigin bayanai wajen ganowa da kuma ba da maganin cutukan tsirrai tun suna ƙanana, da tabbacin samun nasarar kashi 93 cikin da ɗigo uku cikin ɗari. Ga fassarar rahoton Thomas Naadi.
Musa Alhassan ya dukufa nome ciyawa a gonarsa ta masara mai faɗin eka 9 da ke Samari Nkwanta a tsakiyar Ghana. Babban matsalar da ƙananan manoma kamar sa suke fuskanta ita ce ƙwari da cutukan amfanin gona. Ya sa hannu a aljihunsa ya ɗauko wayar salula inda ya danna wata manhaja da ake kira fasahar ƙirƙirarriyar basira ta Okufo. Yana min bayani kan dalilin da yasa yake haska amfanin gonarsa da manhajar. Tsarin yana da matuƙar sauƙi, kawai ka buɗe manhajar, za ta baka damar ɗaukar hoton tsiro, daga nan za ta nazarce shi ciki da bai domin gano ko akwai wata cuta. Cutar da ta hango za a ganta a matsayin lamba, kuma kowace lamba tana ɗauke da bayani dalla-dalla kan yadda za a shawo kan cutar domin kaucewa asara.
Mmoawa yi ha adwene yie pa ara na wɔn ko nso yɛ den wɔ aburofuo mu. Ɛma okuafo a ɔdɔ aburofuo bɔ ka wɔ bere a wantumi saa mmoawa yi so sa.
Manhajar tana da murya da ke magana cikin harsuna daban-daban domin taimakawa manoma, kuma tun da ya fara amfani da ita, Musa ya ce ta yi matuƙar sauya al'amura a gonarsa.
Ɛyi tam a me use wei ne deɛ, 1 acre deɛ why manya
Kafin na fara amfani da manhajar, nakan samu buhu 5 a duk eka, amma da na fara amfani da ita kamar tsawon shekara ɗaya kenan a yau, ina samun buhu 11 na masara a duk eka.
na sisi a bɛɛ last year, efi last year ba no nyinaa no, 1 acre manya metumi nya 11 to 13 But yɛtumi sɛ yɛhunu mboa no ntɛm no, yɛtumi stop mu ntɛm.
Abin da ya sa haka shine, manhajar tana taimaka mana wajen gano cutar da ta fara yaɗo da wuri-wuri, kuma daga nan za mu nemi mafita kafin ta lalata mana amfani.
Ɛno boa ɛsen sɛ yɛde no bɛpie ani ansa ɔwɔ yɛn deɛ na kɛsɛ wo ne aboa no, wo ne aboa no na ɛkyɛ aburo no, wo ne wo nkwa wontumi mfa aburo no nyinaa saa bio.
Manhajar ƙirƙirarriyar basira ta Akufo na fatan samar da nau'in bayanai ga mai ƙaramar gona kamar yadda babban manomi yake samu daga wajen malaman gona idan sun kai masa ziyara. Mustapha Ziyaul Haq matashi ne ɗan shekara 21 da ya ƙirƙiro manhajar.
The extension officers play a vital role
Malaman gona na ba da gagarumar gudunmawa wajen isar da bayanai ga manoma, amma saboda bukatun ababen more rayuwa da tsadar kai malamin gona zuwa gonar, mafi yawan manoma ba sa iya samun irin waɗannan ayyuka, don haka ba su da bayanai.
but due to infrastructure and also cost in getting this agric extension officer to come to the farm, most farmers are not able to access that service and they lack that access to information.
To abin da muke ƙoƙarin yi da wannan manhaja shine samar da irin wannan ƙwarewa kuma akan lokaci.
What we're trying to do with this app is to provide that same experience, but in real time.
Manhajar dai kyauta ce kuma masu wayoyin Android na iya samunta. Manoma fiye da 30,000 ne a yanzu haka suke amfani da ita a cikin ƙasashe guda huɗu domin bunƙasa yabanyar su. Kuma a bara sai da mutanen da suka ƙirƙiro ta suka ci kyautar dala 60,000 a haɗaɗɗiyar Daular Laraba domin karrama gudunmuwar manhajar su ga ci gaba mai ɗorewa. Fasaha wata hanyar bunƙasa ce a kowane ɓangare na rayuwa.
Kuma ba tare da ita ba, noma irin wannan da ya zama kashi 70 zuwa 80 cikin 100 na harkar samar da abinci a ƙasar nan za a bar shi ne a baya. Sai dai bullo da sabuwar fasahar a tafin manoma abu ne da zai kawo gagarumin sauyi a wani ɓangare da shine ƙashin bayan tattalin arziki kuma yake samar da aikin yi ga fiye da rabin majiya ƙarfi a ƙasar nan. A yanzu haka gwamnatin Ghana tana zuba kuɗi a fannin nazarin cutuka da maganin ƙwari ta hanyar ƙarfafa gwiwar ƙirƙiro sabbin fasahohi, sai dai kuma ƙananan manoma a yankunan karkarar Ghana sau da yawa ba su da ƙarfin samun irin waɗannan sabbin fasahohi na zamani. Ga manyan manoma ana amfani da jirage marasa matuƙa wajen duba lafiyar amfanin gona. Akwai wanda ke da kyamarori guda shida da ka iya hango abin da idon mutum ba zai iya gani ba. Jirage marasa matuƙa sun rage ɗaukacin yadda ake amfani da sinadarai kuma sun sauƙaƙa wa manoma cimma ƙa'idojin ƙasashen duniya. Sawabir Alhassan Musa na gidauniyar Akufo ya yi bayani.
A wannan gona akwai haɗakar gwanda da mangwaro. To idan kana so ka yi wa mangwaro kawai feshi, kana iya yi. Kawai za ka tantance bishiyoyin mangwaron ne, sannan ka shirya na'urar feshin ta jirgi maras matuƙi, ka fesa wa mangwaron kaɗai magani. Hakan zai taimaka wajen rage sinadarin da kake amfani da shi, kuma zai taimaka wa manomi ya ririta ɗimbin kuɗi maimakon ɓatar da su a maganin feshi.
Yayin da manoma suka karɓi wannan sabuwar fasaha, ana fatan za ta taimaka wajen sauya makomar noma a ƙasar Ghana.
An gaida Badariya Kalarawi da fasarar rahoton Thomas Naɗi. Yanzu kuma ga Muhammad Abdu Tudun Wada da labaran wasanni, amma a taƙaice.
Manyan ƙungiyoyin Ingila shida da suka hada da Arsenal da Liverpool da Chelsea da Manchester City da Manchester United da kuma Tottenham na daga cikin 'yan aware 12 da suke fatan shiga sabuwar gasa nan gaba mai suna European Super League. Suna shirin hakan ne da nufin samun kuɗi linki uku fiye da wanda suke karɓa hukumar ƙwallon ƙafar Turai a wasanni na zakarun Turai. Garba Lawan tsohon ɗan wasan tawagar ƙwallon ƙafa ta Najeriya ne, ko ya yake hangen wannan yunkurin ƙungiyoyin Turan?
To, wannan tsarin su da suka zo da su ne dacen kuma ai dacen kuma din under FIFA suke har yanzu, daga dacen zuwa yanzu kowa na under FIFA ne. Suna gani yafi za fi samun kuɗi. Shi ne ke maka magana, FIFA za su tsaya su duba su gani shin ta ina ne za a samu mafita, ta ina za a samu matsala, yana da amfani. In ba haka ba kan zai rabu kashi biyu ko kashi uku, kaga ba zai yi ba. Ba wannan ake so ba, ba wannan ake so ba a fannin ƙwallon ƙafa.
Tsohon ɗan wasan Super Eagles kenan Garba Lawan. Sai dai tun daga jin wannan labari tuni hannun jari a Manchester United da kuma Juventus ya karu zuwa kaso 19 cikin 100. Waruni ya ce Tottenham ba ta yi lissafi ba da ta kori Jose Mourinho a jiya. Saura kwana 6 ta buga wasan ƙarshe da Manchester City a Carabao Cup. Tottenham ta sallami ɗan ƙasar Portugal ɗin bayan wata 17 da ya ja ragama. Kuma ƙungiyar na mataki na bakwai a teburin Premier na bana da tazarar maki 5 tsakaninta da 'yan gurbin Champions League. Sai dai Rooney, wanda ya taka leda ƙarƙashin Mourinho a Manchester United, ya ce da sun bar shi ko zai samu musu kofi a Wembley.
Mourinho is a manager who loves winning trophies. I think if there was one manager to set
Mourinho koci ne wanda ke matuƙar son lashe kofi. Ina jin shi ne dace tsara 'yan ƙwallon da za su fuskanci Manchester City a wasan ƙarshe, duk da cewar Tottenham ta ci karo da cikas a bana. Saboda haka ina ganin an yi ganganci da aka kore shi a yanzu. To ƙarshen labarin wasannin kenan, da fatan za ku tara a shirinmu na hantsi idan an jima.
To madalla, an gaida Maman Skifa, sai ku kasance da shi a hantsin. Kuna iya ziyartar shafinmu na bbchausa.com domin karanta wasu labaran da muka wallafa. Akwai sabbin kalubalen da ke sauya lamura a Najeriya da kuma yadda masu hali ke baiwa jama'a abincin buɗe baki a Abuja, bidiyo ne kuna iya kallo. Da kuma wani labari da ke cewa shekara ta 68 a gidan yari da na fito na ji kamar ranar aka haife ni. Akwai kuma hotunan ganawar Buhari da Bazoum a Abuja. A madadin Raliya Zubairu da ta haɗa wannan shirin, Lawal Nuhu Suleiman ya sada ni da ku. Umaima Sani Abdulmumin ke cewa sai da hantsi.